To, masha Allah, masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, Asma'u ta kuce ta Kanon Dabo, Asma'un garin Dan Agundi, Asma'un garin Kofar Na'isa, Asma'un garin Gadon Kaya, kuma gashi dai Allah ya ƙara kawo mu domin ci gaba da tattaunawa da bazawara 'yar gatan miji. Eh, wannan 'yar gata ce a cikin zaurawan namu. Kuma kamar yadda aka sani a shirin da ya gabata, mun tsaya ne a inda muka ji gidan nan da aka kai ta ba ƙofa, kuma bayan an ce mata gida ne mai gate. A lokacin ba hanyar wucewa, abubuwa da iri daban-daban. To, lokaci kuma yi halinsa, tunda yanzu Allah ya sa mun samu lokaci, sai mu ce da ke waye aka ci gaba da turka-turka a wannan gida da kika tsinci kanki, gidan angon naki.
To kin ga lokacin gidan da aka kai ni, kin ga gashi babu wannan ƙofa, kuma a ranar sai aka yi ruwa.
To fa.
Sama ba silin.
Sai kwano.
Sai kwano. To ana ruwa, gashi an yi ruwa na ban mamaki a ranar. Kin ga ran da aka kai ni fa kenan.
Ni kama da bakin ƙwarya.
To ruwa dai yana zuba ina irin jikin katanga haka. Dan gaskiya ni ban ma taɓa ganin irin wannan abun ba sai a gidan. Kawai sai irin jikin katangar haka sai yake bulbulo da ruwa.
Bubul bubul.
Eh.
Sai ka ce
Ruwa sosai fa.
Yake shigowa ɗaki?
Eh, yake zubowa kuma ta tsakiyar gini.
Subhanallah.
Yake zubowa haka tare yake zagonyowa da ruwan da ƙasar jikin ginin suke zubowa. Ni dai na tashi na zauna.
A ranar amarya.
Eh, a ranar amarya na ce mishi wai me yasa haka to ɗakin, me yasa dama baka gyara ba?
Ke da shi.
Eh.
Gida mai gate.
Eh, gida mai gate da aka je sai ya ce ai tun tuni shi bai taɓa ganin irin wannan ruwan ba ma'ana.
Shi tun da yake.
Eh.
Dama bai taɓa aure ba?
Ah, ya taɓa yi mana.
To ya ce a nan kuma ta zauna mata.
A nan ɗakin ta zauna. Sai ya ce ai gaskiya shi bai ma taɓa ganin ɗakin yayi wannan zubar ba. Shi abin ya bashi mamaki, bayan kuma ga shedan na da a gurin. Tun daga shedan irin kin san ruwa guri Yawwa, gurin yana zuba ai zaka gane.
Guntun na baya kenan.
To ga guntun wannan na bayan a gurin.
To ya kuka ruwa ya keto ɗaki?
To haka dai ni dai ina zaune ina zaune ina zaune, ki kwanta, na ce ai ba zan iya kwanciya ba, kawai ni a tunani na ai kawai ginin nan zai iya zuwa.
Ya fito.
Yawwa, saboda kawai inda nake ganin ruwan yana zuba ta gurin. Ki kwanta, na ce ni ba zan iya kwanciya ba, ga kwano yana ta ƙaran nan yana waye. To in aka yi iska sai ki ji wani kayau kaman za a kwashe kwano. To haka dai har ruwa dai ya ɗauke. Na zo na samu abu na gyara gurin. Na ce mishi to ya samo siminti ya gyara guri. To gurin nan dai bai gyara shi ba, sai ya ce ai ta sama za a gyara gurin. To washe gari ya hau ta sama ya gyara gurin. To dai daman na faɗa miki cewa na je da gara. To na tafi da kayan abinci washe gari da safe, kin ga a ranar sai aka ɗau azumin Ramadan.
Amma an ka miki kaza?
A wace kaza?
Kifi ba ko balangu ko
Ba abin da aka kawo.
Lemon bawo fa?
Ba abin da na gani.
Ruwa.
Gaskiya babu.
Haka aka yi kandas amarya?
Wallahi haka aka yi kandas. Ba abin da aka kawo min. Haka dai aka tare ni. To kawai dai da ke shi kin gane irin mutanen ne yan duniya. Irin mutanen nan ne irin masu rarrashi. Kin san mu mata kuma.
Tun da damar soyayya ce ta.
Yawwa ta. To kin ga washe gari, kin ga ranar aka ɗauki azumin Ramadan. Aka ce an ga wata muka ɗau Ran da muka ranar ai a ranar aka kai ni, a ranar aka yi ruwan, kuma a ranar aka ga azumin watan azumi.
Ran da ku sha ruwa? To da me kika yi sahur?
Shayi ya fita ya siyo mana.
Da asuba?
Eh.
To.
Ba da asuba ba.
Yawwa to.
Da daddaren.
To ki ce kin sa mu shan shayi.
Da daddaren sai ya siyo kayan shayi, amma kin ga sai da sahur.
Eh.
Sannan sai muka sha shayin nan. Kuma fa karki manta wannan shayin fa da nake faɗa miki ba fa kuɗin sa ba ne.
Kuɗin ki ne?
Ni fa na bayar aka siyo. Ya ce min babu ko kwandala a aljihun shi.
Ki ci gaba da kuɗin aka
Sai na bayar sai aka siyo mana kayan shayi.
Ya yi miki lefe ne da hidimomi da kuɗin sa?
Ba abin da yayi banda kuɗin sadakin shi da ya bayar.
Nawa ya ba da kuɗin?
20,000. Ya ba da 20,000 a lokacin. To dai daga wannan 20,000 kiga yana zai yi lefe zai waye, gaskiya bai yi komai ba. Muka zo washe gari, kin ga za mu tashi kenan da azumi. Da muka tashi da azumi ya kwanta dai shi yana tabaccin sa har wajen ƙarfe 2. Ya tashi zai yi sallah, eh.
Ke tashi sai sallah, sai nake ce mishi, to me zamu dafa ne tun da ga kayan abinci? Sai ce ai shi ba shi da komai a cikin aljihun shi, kuma kin ga bai fita ba. To nace to shikenan, na je tallan mai kifi na siyo, na ba wa yara suka siyo, mutum da akwai yaransa guda biyu a hannuna maza. Da na je na tadda su a gidan, kin ga dole zan ce a
Kamar za su shekara nawa?
To a lokacin da ɗayan zai shekara 9, ɗayan zai shekara 6 a lokacin.
Sun ɗan tasa.
Sun ɗan tasa. Haka siyo min kayan miya na yi girki. To gidan kin ga family house ne. Irin dai zaka ɗan zuzzuba ka kai wancan ka kai wancan. To kayan abinci kafin ki ce wani lokaci da na je da su sun ƙare, kuma shi baya fita.
Baya fita?
Baya fita.
Tun da aka yi auren a zaune yake a gida?
Tun da aka yi aure kawai zaman sa yake yi a gidansa. In yi girki, in yi cefane abuna.
Kawai kina ta ba da kuɗin cefane.
To, eh, har kayan cefane kuɗi ya ƙare, abinci ya ƙare.
Haka aka yi ta yi.
Kin ga ba sai dai ya fita ba kuma? To wallahi tun daga nan dai da ya fara in ya fita wani lokacin haka ba za mu sha ruwa ba ta samu sai mu kai 11 na dare ba mu sha ruwa ba wallahi.
11 na dare?
Eh wallahi.
Tun shan ruwa da ake tun ƙarfe 6 da wani abu zuwa 7 haka.
Eh. To ba za mu sha ba mu a wannan lokacin.
Ko kuma sai 11 dare ba ku ci komai ba har wannan.
Ba mu ci komai ba. In an sha ruwa dama zan dai ɗauki ruwa in kuskure baki na an kurɓa, shi kenan an wuce gurin. Idan an kawo abinci daga cikin gidan, irin ɗan abincin nan ne kin san a ɗan zuzzubo a ɗan zuzzubo. To ni kuma ina ganin ga yaransa, ga yaro na guda ɗaya da na tafi da shi, sai in ba su su ci.
Ta. Ka haƙura ke.
Ni kuma sai in haƙura.
Ya azumi wataƙila su ba lalle ma azumin suke.
To har sai sanda ya dawo. In ya dawo sannan zai zo mu dafa abincin 11, 11:30, sannan lokacin za mu yi buɗe baki. Kuma ba zai dai wuce mai da yaji ba.
A buɗe bakin ma da daddare.
A buɗe bakin mu yi mai, mu ci da mai da yajin nan, da asuba ma still dai da shi za mu ƙara ci. To kin ga da haka har dai Ramadan ya zo ya ƙare, aka zo aka yi sallah.
An dawo daidai ma kenan za a riƙa cin abinci.
Eh, an dawo daidai, kin ga za a ci abinci ko yaushe.
Safa, rana, dare. Inda hali.
To ya zamto in ya fita shi kullum baya samu yake cewa. Kullum in ya fita ya ce baya samu. Na zo kin ga a hakan ina da keken ɗinki. Sai irin dai na ɗan farewa haka almajirai ɗinki. In ka ɗan yi bara haka na ɗan ganka da ɗan kayanka ya gagge, sai in kiran ka. Sai in ce in ka wanke kayanka ka zo zan ɗinke maka. Ce to eh kyauta ai, saboda lokacin na riga na sassai zurruka haka na tafi da su.
Kyauta za a yi kuma da kuɗi.
To almajiran nan suna ta kawo min, ina ɗinke musu, ina ɗinke musu, sai da ne musu kamar na wata guda. Sai na ce to an gama na sadaka.
Ka.
Na kuɗi kuma za a dinga yi yanzu. Kowa ya kawo in ce sai in gaya masa kuɗi. To dai a lokacin gaskiya wannan ɗinki da nake yi a gun almajiran nan alhamdulillah.
Wato dabara kika jawo su.
Da ba yau kin ga ai na jawo su. Kuma in dai ɗan ƙarami ne ya kawo, to shi ba zan ma karɓi kuɗinsa ba, in dai na gane kayansa ne ba na babba ba ne. Kuma 'yan cikin gidan ma haka dai duk su ma kowace ɗinkin ta ɗan waye haka sai suke bani.
Da unguwanni ma.
Yawwa, a cikin unguwar haka dai aka faffaɗa mutane. To kin ga dai duk da haka ai kin ga dai ba zai riƙe mu ba. Tunda kin ga shi ba abu ne na kullum za a ce za a kawo gyara ko ne mai, tunda ba sabo na iya ba. Muna nan muna nan har na ci wata 2. To kin ga ga yunwar azumi, ga kuma yunwar bayan sallan nan.
Ga fara da mai da kika narka.
Ga fara da mai.
Da yaji, wataƙila ma kina da ulcer ko?
Da akwai. Da akwai, amma bata taɓa yi min kamun da ta yi min irin a wannan lokacin ba.
Najeriya kenan. Ta tashi da ƙarfin ta kenan.
Ta tashi da ƙarfi. Na yi wata 2 a gidan. Na ɗauko, na zo an kawo min ɗinki, mun tara kayan wanki. Ba kuɗi ba omo. Ni kuma gidanmu wasu sani ba. Ni dai dama duk wanda ya kira ni zai zo sai in ce ai bana nan.
Kullum ba gyana.
Kullum ba na nan saboda idan an zo ba abin da zan ba mutum, to nan ma kin ga asiri ya tono.
Kina hanya ke. Har a zo ba abin da ake. Haka.
To duk wanda ya kira ni zai zo sai in ce ba na nan, sai dai irin zuwan nan kai na katari.
Bagatata.
Bakatatan in ka zo, to shine wannan kuma zan yi iya ƙoƙarin yanda zan yi in dan dafa maka abincin ko da ɗan kaɗan ne kai dai ka ci. Na zo na sai omo, na zo na ɗauki ruwa haka na haɗa ina wanki. Ina wanke mishi kayan shi da nawa da na yaran duk sun haɗe. Na wanke nawa na shanya, na ga mai masa nashi. Na saka na yaran nan ina wankewa. Kawai sun kuya wannan da zan yi sai ciki na kaman an jawo ni ta baya.
Subhanallah.
Sai kawai ciki na ya makale.
Kika kasa tashi.
Sai na kasa miƙewa. Nai nai na miƙe sai na kasa miƙewa, to a dudduke dai a haka haka na tafi ɗaki.
Eh.
Sai na je na rubda ciki sai na kwanta. Na kwanta ina kwancen nan sai ciki ya fara ciwo. Ya fara ciwo na dinga juyi wai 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 wai. Na kira shi a waya ya dawo.
Kuma ba ƙaruwa aka samu ba.
Babu.
Babu karuwan komai. Kawai wahala ce, yunwa ne.
Karuwar yunwa ke. Karuwar wahala.
Kai, Allah ka raba mu da ita ai.
Amin ya Allah, Allah kai mana tsari da yunwa.
Amin.
Babu ba ta yi ba.
Babu ba ta yi ba.
Allah ka tsare al'ummar musulmi.
Ayan ta sama sai ma wanda ya shiga babu sannan yake sanin babu bala'i ce.
Allah, Allah, Allah ka iya mana ya Allah, Allah ka raba mu da wahalar duniya da al'umma baki ɗaya.
To, na zo ina ta yi ina ta yi, sai na ce sai na kira shi a waya. Da na kira shi a waya ya zo, da ya zo ya aka yi. Menene ya same ki kanwata, menene?
A soyayya ta tashi.
Kanwata menene? Na ce to cikina ne yake ciwo. Cikina kaman zai fashe haka nake jina. Wani irin fashewa kuma ya tada ni, in ya tada ni ba zan iya zaunawa ba. Sai dai in koma in kwanta. To tun yaushe kike yi? Nace tun bayan ka fita ina wankin nan. To sai ya ce to bara ya tashi ya fita. Da ya fita ya je ya siyo min irin magnesium ɗin nan farin yawwa, sai ya kawo mu.
Farana. Na je ɗan lokaci dai ciwon ciki ɗan taso a ɗan yafa.
To wannan ma da na sha bai mun ba. Na sha bai mun ba. Sai na ce mishi akwai wani ɗan ƙanin babanmu yana yin kemis, ko za mu je gurin shi. A nan unguwanmu kenan. Sai ya samo mashin ɗin yayansa sai ya ɗauko na mashin.
Kin muke?
Eh. Ya ce min za ki iya hawa?
Tunda mun san ai ba kya iya tashi.
Sai na ce mishi zan iya hawa. Sai ya ɗaga ni sai ya riƙe ni, amma fa da duƙe fa. Da ya hau kan mashin ɗin yana riƙe da ni ta hannu ɗaya. Sai ni na ɗaga ƙafata guda ɗaya sai na hau, to dai a riƙe na je da shi. Don gaskiya tun daga nan na sa hannuna haka ta cikin shi na riƙe.
Ke ka kuma ki latse mai nashi ciki. Da shi ba bai cika ya koshi.
To shi ai yana ci.
A yana
Wallahi ta sama yana ci, ai na taɓa kama shi.
Allah. A nan gaba za ki gaya masa.
Eh, a nan gaba zan gaya muku. Kin gani?
Eh.
To muka taho kemis ɗin nan, muka zo muka sami wannan mai kemis, muka gaya mishi ga matsaloli, ya har haɗa mun magunguna. Da ya haɗa mun magunguna dama, da muka taho sai ya ce mun ba ni wayarki. Sai na ce mishi to kawo a kai caji tun da baki da caji. Na ce to ashe jingina ya kai ta.
Jingina wai tana a
A'a, a lokacin ba tafi yan 3,000 ba dai haka.
aka jingina da ita. To nawa za a karɓa?
Eh, sai ya kai ta, da ya kai ta jingina sai ya karɓi 15. Da ya karɓa ya zo abin shi, ya zo muka tafi ina wayar an sa caji, to muka taho, da muka zo ya sai mun magunguna da wannan kuɗi.
Shi ba kemis ɗin ɗan uwanki kika ce an je ba?
Kemis ɗin ɗan uwana ne, amma yana gani na da mijina, kuma kin ga ai ba ciki ɗaya muke da shi ba.
Irin dai na ɗan uwa ne.
Ai yawa ɗan uwa ne, irin dangi ne haka na family. Kin gane?
Na gane. Ko da ma ba za ku bayar ba dai, amma ya kamata ku ɗan raka ku rage.
Yawwa, amma da ya kamata za mu rage, to bare ma gaskiya kuɗin maganin shi aka bashi. To kin ga muka zo muka dawo gida, da muka dawo gida, je ka karɓo min wayata, ai na je yana rufe. Karɓo min wayata, ai muna rufe. Ciwo yayi kaman ya ɗan lafa, an mun irin allurar nan ta jijiya. Yayi kaman ya ɗan lafa, ashe bai yi ba sai dare. To dai gaskiya sai da ni sati 2 a haka. Ni ba zan iya cin abinci ba. Kuma na manta ma, kin gane, farko abin da ya fara ya kawo matsalar ɗaurewar wannan ciki, kwanan mu 5 ba abinci.
Eh?
Kaddara ko ganganci, rayuwar mu cikin kunci.
Kwanan mu 5 ba abinci wallahi an ta sama.
Ke yanzu kin taɓa kwana 5 biki ci abinci ba?
Allah na taɓa yi.
Ashe za a iya rayuwa? Wani in ya wuni, in ya wuni ya ce bai ci, amma kina ɗan marmara ruwa ko?
Gashi kuwa? Eh, ruwa. Sai dai ka yi sha ruwa.
Za a iya rayuwa kenan da ruwa.
Wallahi. To mu dai mun yi. Kin san komai jarrabawa ce ta Allah.
Allah. Kwana 5 biki ci komai ba sai ruwa.
Kwana 5 wallahi. Eh wallahi sai ruwa.
To yaran ya kike da su ma haka ake?
Sun aka kawo wannan ɗan guntun abincin shi za su ci.
Ba kya ɗan gurgura an kake ɗan yafa ko so ɗaya ne?
Ba na iya ci, ba na iya ci sai bayan da aka yi haka.
Yunwa tana wannan abu. Ke girma kike ɗauka kenan.
To aini kin gane yaran sun yi kankanta da su zauna da yunwa.
Amma misali kamar yadda kika gaya mana, ke kaɗai ce kusan kike zaman nan ko ba abinci, tunda shi kin ce yana fita.
Shi yana fita. Ko to kuma ke gaskiya ni ina tunanin shi ya kawo wannan kullewar.
Kwana 5. To shi ne ya kawo wannan kullewa kenan kina wanki. Ga wanki kin ɗebo, ga ba abinci.
Tun daga wanki ina ɗebo, kar ki manta a kin san a duk lokacin da zaki wanki, ko da kin cikin ƙoshi in kika gama kina buƙatar gari.
Gaskiya tunda aiki ne na wahala.
To bare kuma ba ma ki ci ba. To kin ga ban ma ci ba.
Allah karfa mana asiri.
To na zo ne kin ga wannan kwanaki kin ga muka zo muka samu wannan matsala. To in na ce zan kira gida, ina kwancan nan, in nace zan kira gida, kar ki kira yanzu, kina kiran su wallahi ba za su ban mu mu zauna zaman auren mu ba. Ina son ki, dan Allah ki kar ki faɗa musu, wallahi kina faɗa a gida za a zo a tafi da ke.
Shi ma san dai kenan ba daidai ya shuka.
Eh, sai na ce mishi ai kuma gara in faɗa saboda a zo a yi min magani. A ki bari ai za a yi, za a yi wai kuma fa ba a yi ba.
Kuma wayar ma da ake kira bakin ce ba ta nan ba.
To ai kin ga zan iya ara. A lokacin nan ban mu tana kaina.
Zan iya ara kuma kin ga kwana 2 a tsakani sai ya dawo min da waya. Kin gane? Kwana 2 a tsakani sai ya dawo da waya, sai ya dawo da wayan nan ya je ya kai kuɗin kenan. Da ya dawo da wayar sai yake cewa, sai yake ce min ga waya ki, sai nace sai yau mai cajin ya fito jingina fa na bayar.
Ya ce?
Eh. Sai nace au da wayar tawa ma baka bada taka ba? To in na bada tawa da me za a dinga kira ta? Sai nace to shikenan, na karɓi waya na na ajiye. To sai da na ji wannan ciwo gaskiya ya min yawa. Ni ba iya cin abinci nake ba, shi ba siyo min wani abu yake yi ya ce ko in ci ma na ɗan rage ba. To ni kuma kawai da naga haka sai na kirawo babbar yayanmu, sai na kira ta, sai nake ce mata ba ni da lafiya. Ya na ji muryar ki haka? Sai na ce mata ai ba ni da lafiya yau kwana na kaza. Amma kike zaune kin je asibiti? Na ce a'a ba mu da kuɗi. Amma idan wane ya zo, babban ɗanta. Sai na ce mata amma idan wane ya zo dan Allah ki ce masa ya bani kuɗi zan je asibiti. Sai ta ce to shikenan ba matsala. Tsakaninmu da ita gaskiya akwai tafiya sosai. Amma ƙarfe 6 na safe washi gari kenan. Ɗayan ɗanta ya je a mashin ya kai min 2,000.
Ta zuwa asibiti.
Ta zuwa asibiti. To, ya kai min wannan 2,000, shi kuma lokacin ya fita. Bayan ya fita sai na kira shi, da na kira shi sai ya dawo. Da ya dawo sai nake ce mishi gashi wane ya kawo ya ce in tafi asibiti. Ke kika kira su kika gaya musu? Sai na ce a kira na ta yi a waya ni kuma sai ta ji ni, sai nake ce mata ai bani da lafiya. Shine gashi ɗanta ya turo da kuɗi wayan tafi asibiti. To shikenan bari in samu mashin mu tafi. Sai na ce mishi ya kawo ni wani ƙaramin asibiti a unguwanmu. Unguwanmu gidanmu kenan. Sai ya kawo ni wannan asibitin. To na ma muna tashi za mu taho sai ya kwashe kuɗi.
2,000?
Eh. Muna fitowa sai nace mishi ai an manta da kuɗi. Ga su nan a cikin aljihuna. Sai ce ka ɗebo? Sai ya ce eh. Nace to shikenan. Sai muka taho wannan asibitin. Muna zuwa to kin ga dama sai dai ya ruko ni. Muna shiga haka dai nake tafiya ni dai gani nan gani nan. Talau talau dai ina tafiya, to yana kamo ni nan da haka muka shiga. To muna ciki muna shiga sai kawo ta nan, kawo ta nan, saboda yadda suka gani a galabaici. Kawo ta nan, ka riƙe ta mana, ka riƙe mana ta man kar ta faɗi. Sai ya nemi benci sai na kwanta. Ina kwantawa sai aka zo, me ya same ki? Sai nake gaya musu yanda aka yi ciwon ya faru. Ina gaya wasa shi wanda yake duba wannan sai ya ce gaskiya jiya ba kya cin abinci.
Ya ce?
Eh, sai na ce masa ina ci, ya ce wallahi ba kya ci. So kike yi hanjinki ya haɗe?
To fa.
Sai nake gaya masa cewa to kuma a lokacin kin gane idan na zo gida dama in na ci abinci na ci na ci na ƙoshi.
Kin in kika zo gida ba?
Eh.
Kika ƙoshi a gida.
Idan na ƙoshi a gida.
Kika koma can kuma.
To idan na koma can to fa sai ne ta gudawa.
Saboda baki saba ba.
Saboda babu house kin ga ba a saba ba.
Wai Allah.
To sai aka rubuta mun test ɗin fitsari. Ai dole sai na je na yi test ko ciki ne. Shikenan muka je muka yi test ₦100. To kin ga an yi test ₦100 ba sauran 1,900 ba? Aka ga babu ciki. To aka rubuta magunguna, za a sa ruwa leda 2, za a yi min wannan alluran na jijiya. A har haɗa mun dai magunguna dai gaba ɗaya. Abin da aka yi mana lissafi dai gaba ɗaya 2,250 a wannan lokacin. Kin ga ba kamar yanzu bane ai. Za a ce yanzu kin ga abin ya ɗan yi tsada. Ko? To 2,000 kin ga da 250. To shi kuma da ya tafi gurin siyan magani. Kin san gurin da zaka bada za a faɗa maka kuɗin magani.
Haka.
Daban, gurin da zaka biya ka karɓi magani daban.
Daban shi ma.
Eh. To inda ya je aka rubuta masa kuɗin maganin, ya zai je ya biya. Shi mai bada magani da ya faɗa masa kuɗin magani ya je ya biya ya bashi kati. Da ya je sai ya ce wannan mai bada magani mai rubun bai karɓa kuɗi. Ta bashi iya na 1,400.
To.
Ta rubuta ta bashi iya na 1,400, ragowar in mun je gida wai ma siya. Sai ta ce to, sai ta sa masa iya gejin yanda za a bashi, sai ya dawo gurin wannan mutum. Ni fa ina kallo shi ta can, da ke gurin irin yana dan opposite da gurin kin gani ana kalla. Sai ya koma. Ha, in ya je sai ya mai da shi, ita ma sai ta dawo da shi. Allah dai ya tona masa asiri.
To.
In ya je sai ya dawo da shi, ce shi ba na haka ya rubuta ba. In ya dawo, in ta koma, in ya koma gurin ta, ita kuma sai ta ce ka je ka ce ya baka iya na kuɗin ka. Har na hango shi da irin yana ta zirga zirga.
Abin yi.
Yawwa, sai da sa wani yaro na ce mishi magana.
Da ya zo sai na ce mishi menene? Sai ce to ai na ce su ba mu iya na kuɗin mu maganin nawa ne kuɗin magani? 2,250. To yanzu nawa ne kuɗin mu? 1,900. To ka ce su ba mu iya na kuɗin mu, ai na ce su ba mu iya na kuɗin mu, amma sai zirga zirga ya ce 350.
200 kamar 200. 350.
Ciko, eh. To kin ga bai cika ba kuma sai ya rage.
A'a.
Sai ya rage kuɗin. Sai na ce masa na 1,900 ka ce su ba mu sun je ce, na ce masa to kama nan tashi. Sai ya riƙe na tsaye sai na tashi. Da muka je gurin sai na ce mishi menene? Sai shi yake cewa shi ai maganin da ya rubuta ba na haka ya rubuta ba. Kuma ya za a yi a kawo a ce a bashi. Ya je ya mayar. Sai na ce mishi ya riƙe ni, muka koma gurin ita waccan wacce za mu bata kuɗi.
Fama a haka aka tiri.
A haka aka tiri da muka je gurin ta sai ta ce to ya ce kuɗin sa 1,400 ne.
A'a.
Tunda kuɗin sa 1,400 ne to ya yake so a bashi na 1,400 sa.
Ki ji kai da baka cika ba kuma ka rage. To me zai da rago kuɗin ko za ku sha?
Oho mishi. Ce au 1,400 na kalle shi haka na daga kaina na ce 1,400 yanzu wani 1,400 ne kuɗin, ina raguwa 500 ɗin, gata nan gata nan gata nan.
Da ya sa aljihu.
Ya sa ta aljihu.
Ita zai
Kiga zai yi yawwa. Sai na ce masa to fito da ita. Sai ya ɗauko ta daga cikin aljihun sai ya fito da ita. Yana fito da ita sai na ce to bata. Sai aka rubuta aka bada magani na 1,900.
Kin ga ai an ƙara ja.
Kin ga an ƙara yawwa, kin ga cikon 350 ne. Sai muka koma gurin mutum, kuma muna komawa wallahi kawai hukuncin Ubangiji ne ya tona masa asiri. Tunda ai da ba zan sani ba ne.
Ƙwarai kuwa. To, ai ina ga hukuncin Allah da ya tona shi mu kuma tun da lokaci ne yayi, Allah ya rufa mana asiri baki ɗaya. Abin da za mu kawo muku ke da a tara shiri na gaba.